Danna alamar subscribing a daidai wannan jan rubutun. Daga nan kuma ka danna alamar ƙaraurawa domin ci gaba da samun sababbin videos idan aka ɗora.
A ku bani ni ma faɗi na saboda to bari na faɗi nan ba dan baka dama, zan baka da kai comment. To kamar da kuka sani, yadda kuke da ra'ayinku ni ma ina da nawa. Yadda kuke kallon abubuwa ni ma akwai da nake kallon su. Wani gurin za mu dace, wani gurin kuma za mu iya sabawa. Dama haka dan adam yake. Yadda muke kala kala ɗin nan, haka fahimtar mu take kala kala. Wani lokacin a daidaita, wani lokacin ga wani kalan su ɗaya, wani lokacin kuma sun sha bamban. Sunusi in muka saka shi a matsayinsa na sarki, akwai wuraren da yake da kurakurai, akwai wuraren da yake dace in za mu yi masa adalci. Kuma kusan ɗan adam yawanci haka yake. Sai dai wani lokacin kurakuran mutum sukan fi su rinjayi daidansa, wani kuma ka samu daidansa ya rinjayi kurakuransa. Da wannan ne ma Allah zai mana judgment ran tashin kiyama. Wanda kurakuransa suka rinjayi daidansa, bi ma'ana laifuka suka rinjayi aikinsa na da'a, sai ya tafi wuta. Wanda kuma alherinsa ya rinjayi sharrinsa, wa bi ma'ana ayyukansa na daidai suka rinjayi kurakuransa, sai ya tafi aljanna. An gane? Wa nada'ul mawazin al-qista yawma idan. Rana Allah ce zai sanya mizani. Mizani na ayyukanmu ne, aikinka da awai kayi kyakkyawa, kayi mummuna, amma wanne ne ya rinjaye? To ta inda ya rinjaye ta nuna maka hukunci. Idan muka sa su Sunusi na biyu, Mama Sunusi na biyu akan tebur, muka saka shi a matsayin sa dan adam, akwai kurakurai, akwai inda yake daidai. To amma sai mu ga kurakuransa da daidansa, inda mai adalci, wanne ne suka fi? To na farko tukuna, kafin nan mu zo ɓangaren siyasa. Siyasa kan dama ba wani abu da zai gudana a duniya na sai siyasa ta shige shi. Kome sai siyasa ta shiga, dan zamanin ta ne. Ba wani abun da zai gudana a ƙasa sai siyasa ta yi playing ɗin big role a ciki. Na farko, kamar yadda kuka faɗa, a zaɓen da aka yi ya goyi bayan su Kwankwaso, kuma dole goyi bayan su a siyasance. Me yasa? Wa ya naɗa shi? Kwankwaso ne. Kaga kenan ka dubi, tunda Kwankwaso ne ya naɗa shi, ai ba dai masa butulci ba. To kaga kenan ka dubi, siyasa ta kawo shi, siyasa ta tafi da shi. Easy comes, easy go. Kwankwaso ya kawo shi, Ganduje ya tafi da shi. Kaga siyasa ce. Kaga kenan ba yadda aka raba al'amuran menene da siyasa. Musamman kamar da kuka faɗa, zaɓen da ake ganin 2023 ɗin da zai zo. Ka san Kano babban guri ne, wanda ana ga idan mutum ya ci Kano, ya ci Arewa. In ya faɗi Kano, ya faɗi Arewa. Ƙuri'an Inyamurai ga baki ɗayanta in an tara ta bata kai ta Kano ba, ƙasashen Inyamurai dukansu bata kai ta Kano ba su ta kawai. To kaga ashe kenan dole 'yan siyasa suna da hangen me dai je zo. Balle 'yan siyasa ma suke sa abubuwa fili, su yi tebulin ɗinsa, su yi lissafin shekaru mai zuwa, waye zai kawo mana cikas, waye zai ba mu haɗin kai, waye duk wannan suna 'yan siyasa su fitar da result. To me idan sun ga cewa zai kawo cikas, za su iya ɗaukan mataki. Tunda ɗan siyasa shi baya yarda da duk wani abu da zai kawo masa cikas a burinsa a rayuwa, bai barinsa. In ya kai ma kashe mutum zai kashe, in ya kai ma kashe kuɗi zai kashe, ko me da iya za su yi amfani da jami'an tsaro. Balle kuma ce mutum daga hanyar da a yi zamanin su ne, ba za su bar wannan dama ta wuce. So haka nan maganar sai aka saka wannan babu ja, siyasa ta yi tasiri sosai cikin wannan abin da ya faru, wannan babu ja. An gane wannan, babu ja dukanmu da ku akan maganar siyasa ta yi tasiri. To mu ajiye siyasan a gefe, nace mu samu dawo shi kansa Kwankwason, mu sa shi a wane ne, Muhammad Sunusi, mu sa shi a faifayi. Mu dubi daidansa, mu dubi ina ne daidansa. Yanzu mu fara da daidansa, inda muke ganin daidansa ya dan kokarta. Me ya kokarta wanda ya dan yi shine bai zama kamar sauran sarakunanmu na arewa ba, waɗanda gabaki ɗaya they kept silent.
Ba sa magana. Ko da abun haƙƙin da ya shafi talakawansu an danne, ba sa magana. Wannan kuma alhali ba daidai ba ne. Idan kai wakilinmu ne, ya kamata ka wakilce mu a damuwoyinmu da suke damunmu. Ka riƙa magana, an danne mana haƙƙi, ka yi magana. In an zalunce mu, ka yi magana. In muna da wata buƙata, ka isar. Wannan shine wakilci. To an daɗe shekaru aru-aru sarakunanmu ba su haka. To la'alla in da mu ba su uzuri, la'alla cewa kila tsoron irin wannan ne. Ko gane ba ne, in fa da mu ba su uzuri, tsoron irin wannan ne. In ba ku manta ba, Dasuki, sarkin musulmi, an cire shi, talakawa ba su yi ko bore ba su yi ba a kansa, musulmi arewa ba su yi bore ba. An cire Mustapha Jokolo, ba yi bore a kansa ba. Ga sarakuna da dama. Saboda nan gwamnoninmu da kuma sun yi na da yaƙinin cewa dan sun cire wani sarki ba abin da za a yi. Wannan suna da yaƙinin haka. Akwai wani video clip na Rimi, kun ji abin da Rimi ya faɗa? Na tura mu waɗansu ku. Rimi marigayi Abubakar Rimi, Allah ya ji kansa, gwamnan Kano. Ba ku gani ba? Ba gani ba abin da ya faɗa kan sarkin Kano Ado Bayero a lokacin? Akan, a'a, ba kan Sunusi, kan gwamnan Kano Ado Bayero. Yace shi ba civil servant ba ne, shi is a public menene? Servant, is a public servant. Yace sai in cire shi ba yadda za a yi kuma je ne sawun slip ɗina. Ce it's nothing. Yace zan iya cire in je na bacci na in yi minshari ma ba abin da ya shafe ni ko ba abin da za a yi. Wannan Rimi gashi nan live yake fara, ga bidiyo din a wuri na a zamanin Ado Bayero. So kenan kun ga gwamnoni musamman na arewa suna da yaƙinin cewa don sun cire wani sarkin gargajiya, talaka ba za su yi reacting ba. Haka ba sa jin tsoron komai. Sai sa wannan gardin garinmu wadda bai san siyasar duniya ba, bai san abin da ke tafiya ba, sai ya ɗauka kaman cewan in an cire sarkin Kano, Kano za ta iya hargitsewa, za ta iya damewa. Sai amfani da wannan dama sai ce in an taɓa gidan sarautar Kano an taɓa mu ne mu sufaye, za mu yi masa addu'a ya lalace, ya susuce, komai ya faɗa. Kai ma ya fara kan ma raba sarautun ne ma, raba su ne ma tukunna, ya ce aka raba su. Ya ce a bar gidan yadda yake haka yake tun zamanin su kowa yayi wannan duk atrans ɗin yayi. Aka zo aka raba, ba abin da ya faru. Har ma ƙarshe ma aka zo aka cire shi ɗin, Kano shiru take, ba abin da ya faru. Kuma sai na ji shi yana cewa mutanen Kano su yi haƙuri su zauna lafiya. Kaga wannan da damun kure da hauka ne. Ai ba wani talakan da yanzu zai zo 'yan sanda su harbe shi ko sojoji su harbe shi akan wani sarkin gargajiya, zai wahala wannan lokaci. Sai wahala. Sai za ga Kano ba su yi komai aka yi ba. To, mu dawo ga shi kan Sunusi. Kamar da nake cewa, yana ɗan jaruntan ya fito ya yi magana kan abu ya faru, bai da tsoron magana. Wannan jarunta ne. To, amma kuma maganganun da yake faɗa dukansu ne daidai? A'a, a'a. Idan ma muka auna maganganunsa a haske na musulunci, sai mu ga billahi allazi la ilaha illa huwa yana ɓarna wa musulunci. Yana ɓarna wa musulunci. Abinda kuma ya kai shi ga wannan abu guda ne, wata cuta ne wadda ni ba ni da maganinta, kai baka da maganinta, duk ƙasar nan ba mai maganinta, wannan cutar ta harbe shi. A'a, kun san wannan cutar? Ita ce cutar da ka ɗauki kai kanka, kai malami ne, ka san komai, ba za ka saurari kowa ba. Ka ɗauka kuma ra'ayinka shine daidai, baka kallon kowa. Wannan ita ce cutar Sunusi. Duk abin da yake faɗa with confidence a matsayinsa na malami yake faɗansa, kuma haka yake, saboda ya ɗan karanta Larabci a Sudan. A wannan gaskiya ne, ya yi diploma kan Larabci, ya yi karanta diploma, wannan na gaya mu gaskiyar magana ne. Ya karanta, yana diploma a Sudan, ya je ya yi nikan nasa, akwai wanda sun yi karatu da shi, abokanai sun gaya mu ai, ya yi karatu. Wannan ya sa yakan yi wasu maganganun da sun saba ma Qur'ani, sun saba ma hadisi ƙarara. A neme shi kuma ya janye su, sai ya ƙi. Yanzu dubi, bari mu kawo mu kaɗan daga ciki ku gani, ku yi mana adalci, ku yi masa adalci.
Idan ka dubi magangana da ya faɗa game da dukan mace, sai ka auna da ƙararren Ƙur'ani me ya ce? Wadribuhunna. Kaga Ƙur'ani ba a bashi ba, ƙararre ya faɗa game da mene? Dukan mace. Tare da cewa ba Ƙur'ani yana ƙarfafa gwiwan cewa ai ta dukan mata ba ne, ba Ƙur'ani ba haka yake nufi ba. Ai ta dukan mata kaman jakuna. A'a, to the extent in abun ya kai tsanani, in aka buge ta ba laifi ba ne, amma ya kai tsanani. Ba kuma kowace mace ne ma ake dukanta, sai wanda in dukan zai mata amfani. Shi Qur'ani ai yana sarra dukan bakin. To amma shi ga baki da ya zo sai ya kore maganar dukan, ya nuna cewa ma in ka buge ta ma ta rama. Ta ma in ta kai karanka wajen 'yan sanda ma, 'yan sanda menene su hukunta ka. Kaga shigo da 'yan sanda akan maganar family issue, kaga bai taso ba, ya saba mu Qur'ani. Maganan tarama, kai ne shugabanta, an kira mai Qur'ani ya kira menene shugaba sayyid. Dubi karan surati Yusuf, Allah ce wa alfa ya sayyidaha ladal bab. Da Ibn Taymiyyah zo fassara wannan aya ya ce Qur'ani ya ambaci namiji shine shugaba a gidansa, dan sayyidaha ya ce. To in ko mutum shugaba ne, ba da yi kamari na ƙasa da kai ya rama. In haka ba za a yi zaman lafiya ba. Kai ko magana kake, matanka take mayar maka da martani, muryan ta fi naka ko muryan ta yi daidai, ba za a samu zaman lafiya ba. Dole mace in dai ta mai da'a ce, ko da ita ce da gaskiya, lokacin da mijinta ya yi fushi ya taso ya ta yi shiru. Bayan ya huce ta ce, "Mai gida, ni na ganin abu kaza gaba kaza," sai ya karɓa. Amma a lokacin kina fito na fito da shi, ba za ku taɓa samun zaman lafiya ba, tunda shine ainihin above, shine shugaba, ne superior naki. To amma shi nan a yadda yake faɗan, kaman yana zuga matan mu arewa su riƙa fito na fito da mazajensu. Kaga ka ba daidai ba ne, ɗaya kenan. Na biyu, da ya zo maganan shika, sai ce duk wanda ya saki matarsa ya fita ya bar mata gidan, ya je ya kama gidan haya, gida ya zama nata. Kaga wannan magana ta saba mu Qur'ani. Shi abin da Qur'ani ya ce, wala tukhrijuhunna min buyutihinna. Idan kana da matarka a gidanka, in ka sake ta, kar ka fitar da ita, ka bari sai ta gama idda ta tafi abinta. To amma shi cewa yi kai ne da kai kanka ne ba za ka ma fita ka bar mata wurin. Shin idan mutum ya sake mata ya fita ya bar mata gida, ra'ayin waye ne kan ne? Turawa ne. A Turai haka yake. Ita kama a Turai din ma ya dan rage wani abu, ko da yake shi ma din ya faɗa za a raba dukiyanka gida biyu a bata rabi. Kaga ina ya ɗauko wannan? Turawa. Ya ɗauko rayuwar Turawa kafirai da tsarin gadon su, yana so shigo da shi musulunci. Da ya nuna haka din ma a ra'ayin yammacin duniya ne, Turawa ne, to kaga shi kenan. Amma shi ya fito a matsayinsa na malami ne, kuma jahilai za su ɗauka. Kaga ɓarnan kenan, jahilai za su ɗauka, tunda ta kai ma dai ba da huɗu ba, zai yi sallah, zai jagoranci, zai ja aya, zai ja hadisi. To a irin wannan in ya tashi ɓarnarsa musulunci, sai ya fi Jacob ma ɓarna, tunda Jacob in ya faɗa za ka yarda? Ba za ka yarda ba. Michael in ya faɗa za ka yarda? Ba za ka yarda ba. Amma na matsayinsa na malami ne, shugaba, sai ka jahilai za su ɗauka. An gane wannan? Sa'annan na uku, akwai maganarsa da yake ƙoƙarin nuna cewa kujerar sarauta ta Kano fa wata rana mace za ta iya zama sarkin Kano. Ya faɗa ko bai faɗa ba? To shugabancin mace, in ka dawo Ƙur'ani da hadisi, a ce mace ta shugabanci al'umman Kano ko ta zama gwamnan Kano, ya dace da shari'a musulunci? Bai dace ba, bai dace ba. Ya saba mu al'adarmu, ya saba mu menene addininmu, ya saba. Dan manzo Allah ya hana mace ta shugabanci. To amma shi yana ganin akwai possibility din yarsa ma za ta iya gadansa. Me yake nuna haka?